So, hey guys, jama'a assalamu alaikum. Masoyan 'yar ƙabila maza da mata. Oh my God, don't mind my eyes. I'm so stressed out. I'm so stressed out. Look at my eyes. Yeah. Ina aiki sosai. In my tight schedule, na ce bari in creating lokaci. Kamar yadda na muku alkawari zan yi answering tambayoyinku akan 'yar ƙabila, akan shirin 'yar ƙabila, so that idan za mu fara haska season 2 mutum ba zai ji kamar an bar shi a baya ba. So shine na yi posting a Facebook, na yi posting a Instagram, na yi da turanci da farko, aka ce ki da Hausa, me yasa ba ya post da Hausa, kaza kaza kaza. Na ce okay, zan yi. So na yi posting da Hausa, na yi da turanci a Facebook page ɗina da kuma Instagram. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan fara da Facebook. Yes, yawwa. Akwai wanda na yi posting da farko like 4 hours ago. Bari mu ɗan dubo comments da ke nan mu answering wasu daga ciki. Zan je inda na yi da turanci da Hausa da kuma yadda na yi a Instagram guda biyu. So bari in yi the newest comment so da mu ga su waye suka fara. Gaskiya za mu ɗan yi iya ƙoƙarin mu yi based on first come first serve so that mutum ba zai ce ya zo ya comment tun ɗazu an ƙi a karanta, zan karanta na wani ba. Kun ga it's not okay. M. Ahmad Suleiman ya ce perfect. Safwan Aliyu, Safwan, I don't know, Aliyu Isa ya ce, what is the lesson from the series? So like I said, yanzu haka zan yi magana based on season 1 ɗin 'yar ƙabila. Season 2, I'm not going to talk more about it, plenty about it, because shi ba a kalla ba tukunna, but dai zan ɗan baku ideas kaɗan-kaɗan daga season 2 ɗin maybe. So Awal Isa Safwan, I don't know how to pronounce, in na pronounce daidai, in bai pronounce daidai ba kai haƙuri. A Facebook yake cewa, what is the lesson from the series? Like I said before, 'yar ƙabila, based on season 1, the number one message na 'yar ƙabila, muna ƙoƙarin mu yi addressing issue inter-ethnic and interreligious coexistence. Ma'ana da Hausa, mene ma, how do I even put it? Zamantakewa tsakanin mabambanta addinai da mabambanta yare. Ability mu zauna a waje ɗaya da ya da juna babu matsala. Yan muna ƙoƙarin mu promote yadda za a yi a saba da wannan abun. Shine number one aim na 'yar ƙabila. Muna ƙoƙarin mu yi addressing case na interreligious and interethnic coexistence tsakanin all tribes in Nigeria. Yes, that is the main concern na 'yar ƙabila. Mutum zai iya zuwa garin wani ya je zauna ba abubuwa da ke faruwa a different part of the country yanzu. Hausawa su ce ana kashe su a can, Inyamurai su ce kaza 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 yake faruwa da mutanen mu a arewa, mutanen mu su ce that's what we don't want. Muna da matsaloli da yawa a kasan nan, ba ma son wannan ya zama ɗaya daga cikin matsalolin. So muna shi sa muna amfani da platform ɗinmu mu yi promoting waɗannan abubuwan. That is the number one concern na 'yar ƙabila. Apart from shi ne ma dai major concern ɗin. Sannan second concern na season 1 ɗinmu yana magana akan zaman banza da youth suke yi a community ɗinmu. And then sai wasu suna ɗaukan su, suna funding ɗinsu, suna biyan su, sake su zo su addabe mu, su kakkashe mu, tashe-tashen hankali da sauransu, abubuwa da ke faruwa a north eastern Nigeria, north eastern part of the country for example. Shine ɗaya daga cikin abubuwan da muke son mu yi addressing a season 1. Kawai youth suna zama babu aikin yi, babu karatu, babu sana'a, sai a zo kuma 'yan garin, mutanen local ɗin su zo su ɗauki kuɗi su funding ɗinsu, su dawo su kakkashe mutanensu. So hey guys, na dawo. Sannan akwai next question daga gun Sanusi Galadima Sadauki. Is season 2 the end? No, season 2 is not the end of 'Yar Kabila. Just ku ci gaba da kasancewa tare da mu yanzu tunda akwai season 2 a kasa.
Akwai za mu ta ci gaba lokacin da labarin ya kare, za mu nuna muku akan labarin ya kare. We wouldn't want to keep going and going and going. Idan mun kai inda focus ɗinmu ya tsaya, nan za mu ce muku labarin ya kare. But for now, season 2 is not the end of 'Yar Kabila. It's Magabush. What is the message of 'Yar Kabila to us, the viewers? Yanzu nan na faɗi number one focus na 'Yar Kabila season 1. So a season 2 din mun ka kawo topics da yawa, topics da mun san cases da yake damun mu already. Akwai cases din a kasa. A season 2 mun shigo da case na child abuse, case na girl child education, mun shigo da case na domestic violence, mun shigo har yanzu akwai case na interethnic religious coexistence, mun shigo da case na rape, mun shigo da case na drug, amma case na drug abuse tukunna it's not here. Ina kan Allah da sai season 3 za mu yi addressing din shi. So a season 2 waɗannan cases ne muna ƙoƙarin mu yi addressing, plus mun ɗaura akan na baya. Dan Yahaya Muhammad, my question is 15 minutes is too short for a program like 'Yar Kabila. Thank you for that. Idan za ku iya tunawa, kwanaki na ce na yi ta ganin reviews ɗinku da comment ɗinku da kuke ta cewa mu kara time, mu kara time. To an ji kukan ku, yanzu season 2 ɗin mu in Allah yadda mun kara lokaci, I promise you. So akwai Marwan D Imam. What's 'Yar Kabila all about? What's the lesson people tend to learn from? Yanzu na gama explaining. I love you so much watching you. Faisal Muhammad, thank you so much. Ibrahim Lut, my favorite actress. Thank you. Sahabi Alasan, what's the motive behind the movie? Ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, of course. Kuma season 2 din mun ɗan kawo comic kaɗan zuwa ciki. Yeah. Balarabe, wish you so much progress. Na gode Balarabe, Ice Balarabe. My Oremio Abdul Karim Opeyemi Lawal. Why is the voice sometimes used to went off? Thank you so much, my dear. Like I said, kwanaki a live video da muka yi akan 'Yar Kabila, season 1 'Yar Kabila, I came out to say it, amma kuma I did not say it completely. Akwai abin da ya faru da aikin nan bayan mun gama ɗauka aikin, we took care of every technical issue, technical aspect of the job and everything. After mun gama shooting, mun je za a fara editing, mun yi backup na aikin different places, aikin ya zo ya bare. So the job crashed in a hard drive ne. Sannan a lokaci ɗaya backup da muka yi a wajeje daban-daban sai ya ɓata. Mirac, I don't know, magically sai ya ɓata haka kawai, muka nema muka rasa. So da aka je aka yi ƙoƙari, hard drive ɗaya da aka samu ya rage da aikin, aka je aka yi ƙoƙarin buɗe hard drive ɗin, aikin da ya dawo. Shi yasa aikin kun ga ai plan ɗinmu ba minti 10. So akan case ɗin Opeyemi Lawal Oremi, focus ɗinmu akan aikin ba wannan mintuna kaɗan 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 da muka sako ba ne, da muka saka muku ba ne ba. Men what do you call it, aim ɗinmu ya fi haka. So da aikin ya crashing ya dawo ne, sai muka yi losing sinasinai da yawa a aikin. Da muka yi losing sun waɗanda suka iya suka dawo, muka yi losing sound ma, voice na aikin gaba ɗaya muka yi losing. So wanda suka yi suka dawo ne muka ba yi arranging ɗin shi, muka yi polishing, muka yi ta polishing, kuma alhamdulillah mutane sun karrama mu, sun kalla, sun ba mu, they gave me a reason to come back to season 2 na aikin, and you people gave me the reason to come back to season 2 na aikin. I won't lie to you. So that's it. This time around kuma season 2 din, in Allah ya yarda ba za mu samu wannan matsala ba, saboda muna iya ƙoƙari, we're trying to pay attention to every detail so da ka a samu matsala. Yaya Abdulkadir, thank you. Kace I love you, Sarah. Nafiu Yahaya, what role have you played in it, and is it a creative story or a true life story? Okay, role dina baka kallo kenan. Sunana Esther, yar ni ce yar kabilan. Ni ce na zo ƙasar Hausa, na zo zama, sannan ake gwagwarmaya, wasu ba su karɓe ni, wasu sun karɓe ni. Kuma labarin it's based on akwai true life a ciki kaɗan, sannan akwai kuma creative minds ne muka samu muka haɗa. But concept ɗin in a way akwai true life kaɗan a ciki, you understand? Ba dai duka ba, a ce 50-50 ne. True life ne sai aka haɗa da creative mind aka yi polishing.
Okay, Khalifa shi ma yana tambaya, Khalifa Sani an tambaya, is it a true life or yanzu na gama wannan din explaining. Ah, who is 'Yar Kabila? Is she Nigerian and from which tribe? Mutaka Ya'u. To, ai kowane yare kabila. To, oh my God. Every tribe is kabila. Kawai dai abin da ake nufa nan shine ni din na zo daga wani waje daban ne, na zo na zauna a ƙasar Hausa, so ni kabila ce a nan. Haka shi ma Bahaushe idan ya je wani waje ai za a ce mishi kabila, you understand? So shine. Kabila ba tribe ɗaya ba ne ba. I'm your ride or die fan, Abubakar Sadiq. Thank you, thank you. To yanzu bari mu je na Hausan. Na Hausan shine ne posting, wow, har 71 comments, wow. To bari mu fara. Tasiu Ibrahim Gumel ya ce ni dai magana uku zan yi. Wow. Ya kamata a riƙa yin sa koda 45 minutes. Number 2, ya kamata a ce a samu wata tashar wanda ya fi yawan ganin shirye-shirye. Ok, ya kamata a samu wata tasha da za a riƙa haskawa a kai. Number 3, wannan series ɗin 'Yar Kabila ya fi yadda ya kamata. Yana tafiya yadda ya kamata. Yawancin abin da ake cikin, ok, abin da ake magana a cikin abin da yake faruwa ne yanzu. Mun gode sosai. Maganan 45 minutes, na yi promise in Allah da za mu kara time a wannan season ne, amma gaskiya ba 45 minutes ba. I promise za mu kara lokaci. You just watch out and see. Sannan ya kamata a samu wata tasha haskawa a Sarham TV dina a YouTube for now. Kuma na addu'a idan Allah ya kara mana, what do you call it, girma, za a iya fara haskawa a gidajen talabijin, but for now a channel ɗina ake haskawa a YouTube. Abdulkadir Usman Sarawat Aloysius, Allah ya kara basira, thank you. Wace rana za a riƙa haska wannan fim ɗin don Allah? Shamilu Ahmad Gambo, ranar Alhamis muke ɗaurawa da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗina, wato Sarham TV. Ni ma ga tambaya ta, inji Jamilu A. Abdul. Ita ce, ok, tambaya ta ita ce wannan gida, ok, wani typing ɗin ne. A wani gidan TV za a dinga haska shi? A Sarham TV, yanzu na gama faɗa a YouTube. Faisal Abdul, okay, Faisal Abdullahi Tumbi, what inspired you to produce this film and why the title 'Yar Kabila? Wow. What inspired me to produce this movie is what I stand for. Me, yes, I'm an actor, a different one. I stand for a better Nigeria. I stand for a peaceful Nigeria, and then I stand for oneness. You understand? Check out aikina na Daɗin Kowa. It's not a coincidence that ina taka wannan role ɗin a Daɗin Kowa. No. It's happening because ina ga Allah ne kawai ya amsa addu'a ta aka bani role ɗin na Daɗin Kowa, but because truly that is what I stand for. You understand? So it inspired me. Ni, I was brought up in a community of mixed Hausa, Musulmai, Christians, different tribes a waje ɗaya a North East aka haife ni. So duk wanda ya san North East kuma ka san yanda a different yarurruka da suke zama tare a North East, ba matsala ba komai. So that growing up in that kind of environment ya sa na ce to ya Allah, abinda muke fuskanta daban-daban daban in every different, sorry, in different part of the country yanzu, especially wajen addini da yare, tribalism, cases na religion, insurgency da sauransu na almost all these things are connected. So I said to myself, why don't you keep using wannan matsayi da Allah ya baki to create something and keep promoting what you stand for? I'm inspired because that is what I truly stand for. And then the title 'Yar Kabila, I feel like that's the best title because 'Yar Kabila is unique. Ban dai taɓa jin wani aiki da aka yi aka ba shi title makamancin haka ba. It's 'Yar Kabila series is very different from the rest, and then title ɗina ma, I said to myself it has to be different. Wanda idan ka gani ka san baka taɓa ganin abu mai wannan title ɗin ba, za ka buɗe ka duba mene yake ciki. So that is it. Abba, me yasa fim ɗin nan ba kwa yin shi da sai 15 minutes? Watch out for season 2 ɗin mu, za ka gani. Why can't you convert to Islam? Wow. Samir Abubakar Tambuwal. Wow.
Why can't you convert to Islam? Because it's very nice to you. Thank you. Thank you so much for your offer. Na gode sosai. Abubakar X. Ranar yaushe ake haska? Ranar Alhamis, yanzu na gama faɗa. Da misalin ƙarfe 8 na dare. Ok, ya kamata, oh, continue mu gyara shi wajen season 1 akwai matsala. No problem, in Allah da za mu gyara. Wow, Nazifi Abdul Kadir Khamisu ya ce ya kamata a ce 1 hour zuwa 30 minutes ne. Oh my God, a YouTube din zan maka series 1 hour. Anyways, it's okay. Thank you. I take it as a prayer and I say amen to that, okay? Allah ya kai mu matsayin da za mu fara producing maka na awa ɗaya. Ai ya zama film kenan, babana. Allah dai ya ba mu matsayin da za mu fara creating maka film mu producing 30 minutes zuwa awa ɗayan nan, insha Allah. A Sayyadi Kabir, ina son shiga zango na uku, mana DM. Me ye burinki a Kannywood yanzu, Suleiman Sani Abdullahi? Ta wannan tambaya kuma akan yar kabila. Oh my God, burina, which is my dream. Burina ya cika, alhamdulillah. Yeah, alhamdulillah, I'm living the dream I've always dreamt of. You understand? Kawai dai my only dream, burina kawai in ci gaba da turawa ne, just to keep pushing. Burina ya cika. You understand? Sai godiya ga Allah, alhamdulillah, duk wani height da ina tunani da I found myself, na sami kaina a height din, kawai sai dai in ci gaba da pushing. Allah abin godiya. Ni burina in ga kin auri mai gari. Ɗahiru Husaini, to shikenan, just keep watching season 2 mu gani. Yaushe ne za a fara haska season 2, in ji Bashir Safiyanu Abubakar? Very soon in Allah da yanzu mun fara process na editing, kawai kuma na haƙuri. Amma dai dama ke Bahaushiya ce ko, in ji Abdullahi Aliyu. To, it depends on what you define as Bahaushiya, you understand? Ni dai yar arewacin Najeriya ce, ka gane? Yeah. So ni I feel like duk wani wanda yake kai dai ba shaka, I'm speaking Hausa, ina dai yin Hausa, kuma ni yar arewacin Najeriya ce. So idan definition ɗinka na Bahaushe ko Bahaushiya ya ƙunshi wannan cycle da na gaya maka, to fine, ni Bahaushiya ce. Idan kuma aka san haka, to ni ba Bahaushiya ba ce ba, ka gane? Amma ni dai daga arewacin Najeriya nake, kuma ina alfahari da Hausa sosai. Ina tambaya, ok, ina da tambaya, wa ya kashe mutane, in ji Suraj Mai Unguwa. So ka dai a ƙarshen season 1 ɗin 'Yar Ƙabila an yi arresting ɗin Alhaji Lamir, ko ba haka ba? So dai yanzu abin da nake so da kai shine ka ci gaba da kasancewa tare da mu. Idan ka fara haska season 2, za ka ga asalin tambayoyi da kake da shi da baka samu an yi answering maka ba a ƙarshen season 1, ka gane? So yanzu dai mun ga arresting Alhaji Lamir saboda an kama shi da bindigu. Bindigun nan ko bindigun su ne waɗanda suka kashe mutanen suka yi amfani da shi. So kaga yana da connection da su kenan automatically. Ni ina da tambaya, idan na ce zan aure ki ya za a yi? Abubakar Katsina da I don't know how to daddara abi, daddara abi, I don't know. So idan ba matsala, ka zo ka ce za ka aure ni sai mu yi magana.